Masu sauraro, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin na Wannan Rayuwa, shiri wato da yake zuwa muku kai tsaye a ranakun Litinin zuwa Alhamis, shiri Bulaliyar Kan Hanya ko make yaro.
Gaskiya ne wannan.
Eh, Hamisu Musa Sidi nake tare da ku, inda wato nake farin cikin sada ku da abokiyar aiki, takwara.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana Asma'u Yahaya Shu'aibu ta unguwa ukun nan.
Haka, sannan da ki da shigowa cikin shirin.
Sannan mu, barka ka dai.
Yau dai ita wato shugaban shirin ba ta samu damar shigowa ba sakamakon wasu 'yan dalilai.
Gaskiya ne.
Mu za mu jagoranci shirin, kuma da fatan za a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. Kamar yadda aka sani dai, ba tare da ɓata lokaci ba, muna tattauna batu ne ko a wannan mako kan abin da ya shafi bashi ko?
Wannan haka yake.
Da ku kallabi tsakanin rauna. Eh?
Gaskiya ne.
Kuke zuwa kuna jibgowa, ku jibgowa kanku saboda ku zo ku
A yi kwalliya ko?
Kwalliya ko ba ka bane?
Gaskiya ne.
To, jiya an tattauna batu da dama, Malam Ismaila Unique shi ma ya shigo. An tattauna don gaskiya dai har yanzu akwai maganganu sosai da aka, wato bayanai da suka gabata akan irin nau'o'i na ire-iren bashi ma da ake ci da dalilai da yasa, wanda yawanci a yadda bayanai suka nuna cewa wasu ba wani dalili mai ƙarfi da yasa masu ke ci, illa dai kawai a wato a shagali.
Gaskiya ne.
A yi bishasha, a yi kwalliya, a yi anko, kin gane ai, da abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
Duk kurin ga kun wannan abubuwa ne naku na mata.
Gaskiya ne.
Wasu kuma sun yi bayanai, an ka kawo misalai na irin matsalolin da yake jawowa.
Ake cin bashin ba?
Irin kaga mutum ma ya zama mace ta je ta kai ga ma wai tana kwanciya wai a matsayin ba ta da lafiya, an zo ana ƙara mata ruwa saboda jama'a sun mata yawa.
Masu bin bashi.
Masu bin bashi da sauransu. To ina me kai ga haka?
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
To yau ma dai za mu ɗora a cikin shirin, inda Asma'u sai a wato me kike gani ko kuma me kike cewa dangane da ake abin da kike hanga a wannan abin na hali da ake ciki?
Gaskiya ne. Wato Malam Hamisu, irin wannan matsaloli akwai su.
Haka.
Ga mu wasu matan auren ƙaryayyaki, a'a, 'yan mata ne, duka akwai irin wannan matsatsalin wanda cin bashin nan gaba ɗayansa ma masifa ne. In mutum ya tunani, ya nazari, yau mutum ya faɗi ya mutu da bashi a kansa, ya san ba karamar masifa ce a kansa ba. Amma ba ma kiyaye haka saboda mun ɗauki wani buri na duniya mun ɗora wa zuciyoyinmu. Wato ɗan uwa da akwai wata da na sani, budurwa ce.
Haka.
Ita kuma bashi take zuwa take ɗauka, ba bashin komai ba, babu ci, babu rashin sha, suturan ma bata rasa wadda za ta sa ba, amma saboda wani kuduri a zuciyarta na ƙarya, kawai sai ta ciyo bashi shikan sutura, jakunkuna, takalma, kawai shine bashin da take ci ta haɗa wa kanta. Akwai inda take aiki, ƙarshe abin da ya ta kai aka kai ƙara wurin da take aiki, wallahi albashinta da ake bata a nan ake cirewa aka rinka biyan bashi.
Kin ji ko?
Kuma a gidansu wallahi suna da rufin asiri daidai gwargwadon, iyayenta suna yi ƙoƙarin yadda za su yi akanta, babu rashin ci, babu rashin sha, amma ta ɗauki wannan abin ta ɗora wa ranta. Ka ganta da waccan waya, jibi ka ganta da waccan waya, ta ɗauka ta ɗora wa ranta, ta rinka ɗinka sutura. Nake ce mata, to ke a gidanku yanzu me kike cewa, ina kike samun kuɗin da kike wannan abubuwa?
Kuma bashi ba ƙanana ba, manyan kuɗaɗe.
Wallahi manyan kuɗaɗe. Rigima ta haɗa wa kanta gwarma. Na ce to a gidanku ba ta ganin kin canja sutura sun sa miki ido, ko kuma suna tambayar ki da kike samu? Kaga wani lokacin mu a ce iyaye akwai laifuffuka wani lokacin da ake da yake sa yara suke ci gaba da irin wannan abubuwa.
Shi uba ba baka ɗinka aka sutura ba, ke mahaifiya baki ɗinka ake sutura. Yana da kyau idan kin ganta da sabon kaya ki tuhumi ina ta samu. In ta gaya miki ma ki bibiya don ki ƙara tabbatar da gaskiya al'amarin.
Haka.
Ko saurayi ne ya kawo mata sutura, yana da kyau a ce ta zo da shi gida an gani a gidansu, zai zo ya kawo mata, a san san da ta ɗinka, a san san da za ta saka.
Haka.
Amma bai dace a ce ke uwa kina tare da yake ki ringa ganta da suturu tana sawa, ba kya bincikar ina take samu, ko ki ganta da wani abu ta canja, ba kya bincikar ina ta same shi. Ki sa ido kuma ki bibi ki ga da gaske inda abin da ta gaya miki gaskiya ne.
Gaskiya.
In ta ce wani saurayi ne ya baki, ya bata wannan sutura ko wani abu, in dai an san da shi a gidan, kirawo shi ki tabbatar da eh shi ya bata, a dalilin me yasa ya bata.
Gaskiya ne.
Kaga saboda duk gyaran tarbiyya ne da zamu ci sa ido akan ƴaƴayenmu. A'a, wasu zaka ga iyayen ne kuma suke da irin wannan burin na ƙaryayyakin. Ai na je gidan wancan na ganta falanta ta gyara, ta sa kujeru yan masu tsada, ta sa kayan kallo, ta sa wane ne.
Ba ka da gashin wance.
Eh, to ni ma ya zan in samu wannan? Sai a tafi hanyar cin bashi. Kuma a zo a shiga cikin masifa ta la ilaha illa ka ga zaman gidan yana nema ya gagare ta saboda wannan bashi da ake mata sallama bata biya shi ba. A'a, kayan gado ne naga wata tayi, nema ya zan in yi shi. A'a, zannuwan gado, irin wannan ƙaryayyakin, zannuwan gado ne, a'a sutura ce ƴaƴan wani sun sa, to ni ma zan ƴaƴana su saka. Irin wannan ƙaryayyakin sai ka ga mu iyaye mata lokaci irin shi ne muke jefa kanmu a cikin masifar bashi. Kaga zaman gidan auren ma yana nema ya gagara wata a sanadiyar haka, wallahi aure ya mutu da yawa a sanadiyar irin wannan. Saboda mijin yayi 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 yayi, ta ki ta bari.
Ta ki ta bari.
Ta ki ta bari. Shi kanshi ba a kwanciyar hankali yake ba. Bashin shika yace wallahi ya biya bashi bai san adadi ba. Kullun neman sa a biyan bashin ta yake, ba wani abu da yake amfana wa kansa. Kullum in ya samo yana fargabar ai yau wani alƙawarin zai biya bashin matarsa. Ta kawo ɗakin nata gaba ɗaya babu komai, katifar da ta kwanta babu, sai tabarmiyar a yar a shimfiɗa wa yara, saboda bashin mijin ya gaji, ya ce a tattara su, tattara kayan su, nawa ne abin da za a yi ciko. To kaga me amfani irin wannan rayuwa?
Akwai matsala.
To ka gani?
To yanzu kin ga wato idan kika duba jiya bayanin da muka yi dinga yi, har da bayanin da ya shafi wato irin makomar su kansu, yadda su iyayen musamman maza suke samun kansu a sanadiyar idan sun mutu, wato sun bar dukiya, ki ga wai bashin ma yaran ma wasu ma su ganin kyashi suke masu ga sun biya bashin nan. Sun biya bashin nan ba daidai ba ne. Saboda haka ta kai ga cewa ma ki ga wai an ta kai ga cewa har matan, har ma wai ki ga iyayen suna, ƴaƴan suna faɗa da juna.
Haka ne.
Kin gane, wannan wani ɓangare daban yana faɗa da wannan Su ba za a biya ba, wanda suna cewa za a biya.
ɓangaren saboda biyan bashin mahaifinsu.
Dan Allah dan Annabi, idan kika duba sai kiga ai bashi bai yi rana ba.
Gaskiya ne wallahi.
Bai yi rana ba.
Gaskiya ne.
Amma musamman su ga matan, tunda daman su muke tattaunawa akan su, kusan suna da wato wani rawa da za su taka wajen ganin sun tsara wa kansu rayuwa mai kyau.
Gaskiya ne.
Domin shi bashi da kake ganin sa ya zama kamar yadda ake faɗa tun wai hanji ne ko? To idan ka so wallahi ba zai zama hanji a tare da kai ba.
Gaskiya ne.
Domin kana da sana'a, kana da yadda za ka yi.
Gaskiya.
Ka yi dogaro da kanka. Me kai kamacin bashi?
Wallahi.
Ai sai dai kai a zo a karɓi bashi a gurin.
Shine.
Kuma ya kamata a ce duk ma wato idan mace ta je ta karɓi bashi, su waɗanda su ba da bashin su zauna su tabbatar da cewa kamar yadda shi malam jiya ya dan yayi bayani ya tsokace akan yana da kyau a ce a tunga rubutawa. Kaga rubutun nan yana da amfani Tunda shi kansa addini ma sai da ya ce ku rubuta idan za ku yi wani abu, wato wani abu da
sosai ma kuwa. na yarjejeniya ko na cinikayya
wanda zai za a kulla shi a zuwa wani lokaci, to faktubu, ku rubuta.
Gaskiya.
Saboda rubutun nan zai yi amfani.
Sosai ma kuwa.
Ko waccan wata rana aka ɗauko shi za a nan.
Ko da babu ran ɗaya daga ciki, rubutu zai yi amfani a gurin magadansa.
To yanzu a ce yanzu mace misali yanzu misali zan kawo miki yanzu shi wannan gado misali da ake zuwa mama a siyo shi, akalla yanzu misali irin ƙanana waɗanda suke su ba su tafi da yawa ba, idan aka ce naira 500,000 misali, kina da wannan gado, sai zamana a wannan 'yan shekarun da kika faɗa ke kuma kin naushe kuɗi ya kai kimanin wato adadin wannan gado ko ma fiye da haka.
Gaskiya.
Kin san da cewa ba kamar kayan ne irin naku gwal ba ko wani abin nan da za a ce Yauwa, yawan wasa a faɗi.
Faduwa ce. Wallahi tallahi.
Kin gane?
Haka ne.
Kuma wannan zaman da aka yi da kayan gadon zai iya kasancewa ya samu ɗan tawaya da sauransu.
Gaskiya, wani gurin ya balle, a in kina da yara sun kokwace miki nan.
Idan aka ci sa'a aka iya raba kuɗin biyu ko aka kasa uku, aka ɗau kashi uku aka siya, ya yi daraja.
Gaskiya ne.
To ya za a biya wannan kuɗi da kika narko na bashi?
Wallahi tallahi. To kaga an shiga wani halin haula'i.
To shikenan, daga nan sai in kina da wata kadara, in Allah ya sa ma kina yan dabaru, kina siyan filaye, kina wani abubuwa, to anan sai a fara tafiya kan wannan To yanzu misali in babu wannan, zaki sai da kanki ne?
Kadarori. Kaga an ci baya. Ina fa, to ko mutum yana da shi ma ai baya mutum ya ci.
Ya mace.
Ai ana siyan kadara ajiye ne saboda amfanin da za ta yi mutum a nan gaba na irin matsuwar rayuwa in ta taso.
Kin gani? To saboda haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a tattare da wannan rayuwar da zamantakewar Bahaushe a wannan lokaci, cewa a yi taka tsantsan da bashi. Magana ta gaskiya, bashi zai iya sa ka kai ƙarya, zai iya sa ka wato ka zama ɗan yaudara.
Sosai ma. Duka.
Kin gane ai?
Wallahi.
Zai iya sa ka idan ka hango mutum ka ɓuya.
A sosai ma kuwa.
Zai kuma iya zubar ma da kima da mutunci da sauransu, kamar yadda wato ainihin wato kake tunanin cewa za ka je ka fita ka aikata wani abu mara kyau da kasancewa ba za ka so a ganka ba. To bashi idan wato yana tattare da kai, wasu lokuta ma idan har kana da hankali, ni ina mamaki ma waɗanda za ga ma baccin su ma suke yi. Ai in ana bin ka bashi, ai kusan za ka ga ma kwanci hankali ma ba, bacci ma ba yiwa.
Kwanciyar hankali ƙarewa mutum yake ba? Wallahi kuwa, wallahi Malam Hamsa, akwai wadda na gani auren ya za ta yi, ta je ta ciyo bashin kayan gado ta yar aure. Ba ta haƙura da daidai abin da Allah ya hore mata da abin da mijin ya bayar su haɗa, ai ba kayan gado ya gani yana so ba. A'a, ta je ta ciyo wannan bashi. Wallahi ita da kanta take faɗe, sai 12n dare take dawowa gida saboda masu bibiyar ta bashi ba kuɗin. An ci burin aka yi aure in ne bikin ya Eh, in ne bikin ya zan samu kuɗin da zan mayar.
Mace, ba namiji ba.
Aka zo aka yi bikin kuma ya zo ba a yanayin da ake so ba.
La ilaha.
Babu kuɗin da za a mai da wannan kuɗi, suke ta sallama a bada kuɗi, a bada kuɗi, ta kai ta kawo, in ta tsallake da sassafe asuba ta bar gidanta, sai 'ya'ya su ta garnan ba a cikin gida.
La ilaha illallah.
Sannan kuma ba ta dawo sai 12n dare.
Kin ci
Ƙarshe da suka yi suka yi suka kasa kama ta, aka je gidan ƴar, aka tafi aka je aka kwashe kayan. Suka kwashe kayan, suka ce gwanda su rage asara da su sarsa inda za su yi, babu kuɗin su, babu komai, gwanda su kwashe kayan su rage asara, sun goma su yi asara da su ban mata kuɗin gaba tunda ba ta da inda ta biya.
To sama muna tsaka da wannan shiri sai ga gogon naku Unique ya shigo a cikin shirin wannan rayuwa. Masu haro, sai a yi sallama da masu haro.
Tallahi ta'ala wa barakatu.
Na'am, ya aka je gida jiya?
Wallahi alhamdulillah, Hamisu.
To sannu da ƙoƙari, yau ma an shigo kuma ga kaji batu da muke ci gaba da.
Tun ina hanya, ina mota, ina jin abubuwan da ake tattaunawa. Na ji Asama'u ta bice ta daro.
Yau ba.
To kuma hakan ma na ji daɗi sosai, saboda ni kaina ina ta ƙoƙarin in tau wasu ɗan uzurarruka suka ɗan riƙe ni.
Ita ma a yi jiki da jini.
Yana buƙatar hutu.
samu dama ba samu damar shigowa. Wato Malam Unique, me za ka ɗora dangane da abubuwan da muka fara tattauna a yau da ma dai abubuwan da suka gabata zuwa jiya, tun da dai maudu'in na har yanzu ba mu karkare shi ba, kuma akwai buƙatar a ƙara shiga cikinsa sosai da sosai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tun jiya mun ɗauko batu na harkar zamantakewa tsakanin mutane akan harkar bashi. To a yaushe abin da muka faɗa a wannan fili mai albarka, shi bashi da kuka gan shi, akwai bashin da zaka ci mai amfani, akwai wanda bashi da amfani. Mai amfani shine wanda ka tabbatar ka a rubuce, an rubuta kuma da yarjejeniya, kuma za a karɓi wannan bashin domin a inganta rayuwa mai kyau. Amma kuma bashi wanda yake zama wa mutum matsala shine wanda akwai yarjejeniyar, an yi komai, kuma sai ka ɗau abin ba wata yarjejeniya ce. Kamar yadda muka faɗa jiya, wasu za su ci bashin wancan, sai su tsallaka su ci bashin wancan, sai su tsallaka su ci bashin wancan ba tare da dalili ba, kuma su ringa Yawwa, su ringa yin abubuwan da ba su dace ba, kuma suna ganin daidai ne.
kwastoman bashi.
Kuma wasu a cikinsu suna da damar da za su biya wa'annan bashishshikan, amma gani suke yi tunda sun riga sun ci abin nan ya wuce ga baki ɗaya, in sun baka wannan abin bashin ka ne, wa taimaka masu kai. To a yaushe abin da muke faɗa a wannan fili mai Albarka, kakwai tunanin shi bashi da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kaddara ana ci, kuma kamar inda wasu suke cewa bashi hanji ne. To ya za a yi mutum ya yi rayuwa babu bashi? Mu a al'adarmu ta Musulunci ga baki ɗaya, bashi ba dole ba ne a cikin al'adarmu da yawa, kamar inda bashishshikan nan suka samo asali daga Turawa, tunda za ka ga mutum ne zai je ya sayi mota, bari yiwu ya ba da kuɗin nan complete ba, sai dai ya dinga bayarwa da kaso 30, ya ba da kaso 50, ya ba da kaso 60, haka har ya biya. Sannan kuma daga ƙarshe in wannan abin nasa fa ya ga an yi renew ɗin wani sabo an fito da shi, can kamfanin zai koma ya kai wannan tsohon, sannan a yi lissafi nawa ne kuɗin shi, ya cika a bashi sabon. Mu kuma sai a kama mana su gwanjo nan wajen nan a Afirka. To za ku duba ku gani abubuwan da suke faruwa, dole ne mutane sai sun yi rayuwa da bashi tsakani da Allah, saboda mai tsadar rayuwa da kuma yadda muka tsinci kanmu a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Da a ce ita gwamnati da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da ita da talakanta, babu bashi a cikin rayuwarsu, kuma babu ƙarin kuɗi na wai ruwa ko wani abu a take, tunda shi ma'aikacinta ne. Dole duk inda za ta yi ta inganta masa rayuwa, wajibi ne dole ta inganta masa rayuwa. Musamman na za ki duba ku gani makarantunmu da jami'o'inmu da ma'aikatunmu da waye da ana harkar bashi ɗin nan, wadda gwamnati za ta ba da bashi, ta ba ma'aikata bashi, sannan kuma a samu wasu azzaluman shugabannin su ƙara musu wani kuɗi akan abin da aka ba su. To kun ga wannan zalunci ne. Kuma duba da haka, wajibi ne mu muna kira da gwamnati, duk wata sakta da za a ba da wani abu wanda za a inganta wa mutum rayuwarsa, ko bashin gida, ko bashin abun hawa, ko bashin mota.
Kuma muka zo gabar sa talla. Malam Ismail, sai a dora.
To ai maganar da kake Hamisu, bashi wai ba akan iyayenmu mata ko kuma kannenmu mata ba, har mazan ma. Kuma maganar da muke a nan shine akan ma'aikata na gwamnati ko na jiha ko na local government ko na ƙasa gabaki da na federal. Wajibi ne a gwamnatance, a ƙa'ida, a dokance, in dai zaka ba ma'aikaci bashi wanda zai tallafe shi a rayuwa, to ka kare mutuncinsa, ka kare kimarsa.
Haka.
Me kare mutuncinsa, kare kimarsa? Gwamnati tana da damar da take ciwo bashi a ƙasashen waje ko kuma cikin gida. To shi kuma malami da yake makaranta ko kuma ma'aikaci da yake ma'aikata, wanda yake rayuwa a cikin wannan ma'aikatar kuma da ita ya dogara, bai kamata a ce in ma'aikatan nan za ta bashi bashi wanda zai gina wa kansa rayuwa, ya tallafi 'ya'yansa, ya wani abu wanda zai gina rayuwarsa mai kyau, ko ma mota ko gida ko abun hawa ko kuma kayan masarufi ko kuma kayan suturu wanda zai sa ya ado ya zo a ganshi fes ofis. To wajibi ne mu ringa jin tsoron Allah da wa'anda aka ɗora wannan ragamar wannan abun. Za ka ga ma'aikatu ana kawo bashi randamali kala-kala, wanda kuma ya kasance wani in ya ci wannan bashin ana ɗora masa wani kuɗin ruwa ko riba wanda zai kai shi da halaka, har ya zo a cikin albashin nasa ma, ko kuma kamfaninnika ko bankuna da suke bayarwa a ɗora masa wani abu mai nauyi wanda za a ce interest ne wanda zai ringa biya. To ni a tunanina, a matsayinsa na ma'aikaci na gwamnati wanda ake so a inganta masa rayuwa mai kyau, bashi da bashi ba bashi tsakaninsa da gwamnati, babu kuɗin ruwa a kai kenan. Shine za ku duba ku gani a yanzu dole wajibi ne ma'aikatanmu su ci bashi, malamanmu su ci bashi, wa'anda suke aiki ma'aikatu su ci bashi, ya zama musu wajibi. Na farko, wani ba shi da abin hawar da zai ringa zuwa wajen aiki ka'in da na'in da wuri, dole sai ya ci bashin mashin ko keke ko mota, yana nesa. To in dai wannan ma'aikatar za ta bashi wannan abin wanda zai taimaki ma'aikatar kuma ya zo da wuri ya yi aiki, babu wani kuɗin ruwa da ya kamata a ɗora masa akan wannan abin da aka bashi. A cikin fa albashinsa ake cira har ya biya.
In gida ne aka ga yana nesa, za a bashi ya dawo kusa da inda yake yin aikinsa. To babu bashi tsakaninsa da gwamnati. Wannan kuɗin ruwan da ake ɗorawa a kai ba a yi masa adalci ba, musamman duk waɗanda wata sakta da gwamnati za ta karɓa abu, ba zuwa take wajen ɗaiɗaikun 'yan kasuwa ta karɓa a cikin farashin da kowa za a siyar masa ba. Ana zuwa ne ana siyar musu a farashin sari. Sari ake fitar musu. Kuma ya kamata a ce wa'annan ma'aikatan in an zo ba su wannan abin, tunda su ma al'umma ne, so ake a inganta rayuwarsu, su riƙe kambansu na aiki na wannan ma'aikatar tasu, to wajibi ne su ma a ba su akan farashin sari din. Wannan kuɗi ne na gwamnati ne, ta je ta karɓo don ta inganta wa al'ummarta, ta kuma ba su kulawa sosai. Bai kamata a ce an ɗora wa ma'aikaci nauyin bashin da zai kullum yana tunanin ya za a yi ya zo wajen aikin nan ya rayuwa ba.
Malama, ni ai sai in ga kamar wato ga ma'aikaci, ƙaramin ma'aikaci da yake zuwa ina cin bashi ya zo aiki, sai in ga kamar cibi ne yake biyo, mai ake cewa ne?
Ciko ne yake biyo.
Ciko ne yake Sai in ga kamar to wai akwai wani abu da yake iya tanada ma wai ya ajiye ne.
Ciko ne yake biyo. Wallahi ko wallahi nake gaya ma.
Dan ni akwai wanda na ni na an gaya mun shi, akwai lokacin da labourer ne yana aiki, da aka zo aka biya bashi inda yake zuwa yana karɓar kuɗi, kawai ana karɓar salaran, sai kawai sai aka ce to ai salaran ka na wannan watan yanzu ma muna bin ka bashi shika na wasu, ko sisi bai taba ba, ya ajiye shi. Sai aka ce yanzu ma akwai bashi da ake bin ka sai ka ciko. Kawai sai kwanta yana kuka.
To kaga, to shi isa To ai maganan nan cikin biyu ne, dole a yi ɗaya.
To ya zai da iyalansa?
Na farko, in dai gwamnati tana so ta
Ciko yana biyo.
Gyattai.
Yawwa, na farko, in gwamnati tana so rayuwar ma'aikatanta ma su zama ingantattu, su zama nutsatsu, sai an ɗauke musu abubuwa guda biyu. Na farko, ka inganta masa wajen inda yake kwana da lafiyarsa da kuma inda zai je ya zauna ya yi aiki. In dai ya samu cikakken nutsuwa a wa'annan abubuwan guda uku, Aikin zai fi yiwuwa.
aikin sai ya fi yiwuwa.
Amma me za ka duba ka gani, gwamnatocin baya ana ciwo bashi, ko kuma gwamnatoci suna ciwo bashi, ana cewa za a inganta rayuwar ma'aikata, za a inganta rayuwar malamai, za a inganta rayuwar matasa irinmu, za a inganta rayuwar mata. Ina kuɗin suke shiga? Kar ku manta fa, da aka zo aka ce bashin da ake bin Najeriya wajen tiriliyonin kuɗi kuɗaɗe, aka zo aka yi population ɗin, a population ɗin Najeriya gaba ɗaya mutum miliyan 220 gaba ɗaya, aka ga bashin ma da ake bin ƙasar Najeriya gaba ki ɗaya, in gaba ɗaya za a zo a lissafa kowa a bashi, ana bin shi wani kuɗi mai nauyi a tattare da shi. To wani ma tunaninsa cewa yake shi da a ce kuɗin nan bashin ma da aka ɗauka, da kuɗin sun zo hannunsa yana juyawa, zai yi ƙoƙarin ya biya gwamnati wani abubuwa, ya zo ya gina rayuwarsa mai kyau, har ya sallame ta ma da waye da sauransu. Amma sai ka duba ka gani, ana ciwo ƙasashen waje suna bin Najeriya bashi, ana bin Kano bashi, ana bin can bashi, ana bin, to ina bashishshikan suke zuwa? Me ake da su? Mun gani a ƙasa ko ba mu gani ba? To wannan kaga yanzu shine yake ƙara durƙusar da mu a rayuwar mu gabaki ɗaya da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar mu gabaki ɗaya. Amma dai ma'aikatan gwamnatin jiha ko na local government ko na tarayya, ya kamata a ce, ni kiran da nake da gwamnati, ya kamata a ce duk wani abu da za ta ba wa ma'aikacinta, kar a kuskura a ɗora masa nauyin abin da zai kasa biya. Kullum yana tunanin ya za a ya biya wannan, ya karɓi wancan. Kuma rayuwar ma'aikaci ne haka. In dai ana so a inganta masa rayuwa, sai ana so a yi building ɗin shi, sai an ringa bashi manya-manyan abubuwa wanda zai fitar da kansa ma da kwaɗayin satar wani abun gwamnati. Musamman yana buƙatar katuwan mota, ba shi katuwan mota wadda za a ce a cikin albashinsa a ce wannan motar mun baka nan da shekara.
10 ko shekara 15 za ka biya, ba zai damu ba. Kuma sannan in aka ce za a ringa zara ma, bai san ana zara ma ba har ya wuce. Saboda me? In yayi lissafin kuɗin transport ɗin da zai kashe da kuɗin da zai zo wajen aiki da wasu zirga-zirga kai iyali unguwa da waye, wannan a cikin wani ɗan kaso ɗaya ne a cikin 100 na albashinsa ake zaren wannan abun saboda wannan transport ɗin. In kuma gida ne yake ciki, wannan gida ne aka ba shi gwamnati a matsayinsa wanda yake da iyali, yana da 'ya'ya biyar zuwa shida, bakwai, dole sai ya raba musu wajen kwana. To in gwamnati ta ba shi muhalli wanda zai zauna, bai kamata a ce a lokaci ɗaya albashinsa duk wata a ringa datsa kashi 10, 20, 30 a cikin kashi 100. Ya kamata a ce gwamnati uwar kowa ce, ta ringa datsar kashi 5 a cikin 100.
To ai kaga
Kin ga in a haka za a inganta masa rayuwa har ya mallaki wa'annan gidajen. Da mun sani mun sani gwamnati za ta zo ta gina gidaje kamar yadda aka gina gidaje a jihar Kano, gidaje 1000 aka zo aka gina gidaje ga sunan kala-kala, unguwanni kala-kala, ga kwandiloli nan da aka giggina wa'anda aka ba su cikin ruwan sanyi suka mallaka bashin gwamnati, ba wata wahala wadda suka sha a rayuwa suka mallaka, kuma yanzu suna alfahari da wa'annan gwamnatin bayan.
Zai tsaya ya aiki tsakani da Allah.
Me isa yanzu gwamnatin yanzu ba za ta kirkiro irin wa'annan abubuwan ba ta inganta rayuwar ma'aikatanta domin su barranta da irin cin bashin da bankuna suke musu? Kuma in sun zo ga baki ɗaya abin da suka mallaka ga baki ɗaya sai ya ƙare a rayuwar bashi ga baki ɗaya. In sun rasu kuma ga baki ɗaya sai a zo ana bibiyar iyalinsu, fanshansu da garatutinsu duk ya makale. Kuma in aka zo aka yi lissafi, banki yana bin su kuɗi, waye da sauransu, ga baki ɗaya daga wajen aikin nan za a zare wannan abun a biya wa'annan bankunan ko kuma gwamnati wannan abun. Kullum sai a zo ana ta tsilla tsilla, kuɗin marayu ya makale, bashi ya ce masa katutu, kuɗin wancan ya makale, an rasa yadda za a yi. To ni a tunanina, a shawarata, bashi da ma'aikaci yake ci, ko da a ce na firamare ne, a gwamnatin baya an yi wa malaman firamare alkawarruka wanda har aka gama gwamnatin shekara 8 ba a cika musu ba. Kuma aka ce za a inganta musu rayuwarsu, za a ba su bashishshika wa'anda za a ba su gidaje masu kyau wa'anda za su kula da kansu, su kula da iyalinsu, su kula kuma da rayuwarsu. Kuma gidajen nan baya nesa da ma'aikatansu, makarantunsu da suke zuwa. Da mun sani a cikin makarantunmu akwai gidajen malamai wanda ake ba su su zauna ƙarshen rayuwarsu don su inganta rayuwar ƙannenmu da yayyenmu. Amma me a yanzu a haka ake ciki a wasu unguwannin suke? Da mun sani a gwamnatocin baya zaki ga malamin firamare bacin yana koyarwa ta firamare ko yana koyarwa ta islamiyya ko yana koyarwa ta sakandare, yana da wata ingantacciyar sana'a da yake yi. In ya taso zai je wajen sana'ar don ya gudu wa irin wa'ancan bashi da ake ci a makaranta. A yanzu rayuwar haka suke. Sannan kuma za ki duba ki gani, da lokacin da ake ɗan yin acaɓa, malaman firamare da yawa ni na san su wa'anda suna koyarwa a firamare kuma suna harkar yin acaɓa, suna waye. Kuma a yanzu ma akwai malaman firamare da na sakandare har da wa'anda suke amfani da adaidaita sahu suna neman halak ɗinsu domin su dogara da kansu. Malamin firamare a zamanin yanzu shine ginshiƙin duka gina rayuwar kowa, saboda me? Shine grassroot. Ni a tunanina, da ni ne shugaban kasa, wallahi albashin malamin firamare sai ya ninka albashin lecturer da yake jami'a. Me yasa na faɗa haka? Na farko shine grassroot. Duk wanda ya zama lecturer ya tafi jami'a ya zama ƙololuwa, daga firamare ya fara. Ya kamata a ce su ne ingancin rayuwa. Bare zama a ce a yanzu a malaman firamaren mu ba, kullum su ne ƙasa da albashi, kuma suna cin bashi, kuma kullum suna kwana da tunanin 'ya'yanmu da ƙannanmu wa'anda za su inganta musu rayuwa. Amma ne su ne koma baya a albashi, su ne koma baya a wani abubuwa na gina rayuwa. Ya kamata a ce in malamin firamare ya kai malamin firamare, yana firamare, ya kamata a ce duk wani bashi da ake bayarwa na gwamnati wanda za a inganta masa rayuwa, ya zama cikakken mutum, ya samu ƙarfi a rayuwarsa, ya samu nutsuwa, ya kamata a ce a bashi. Sannan kuma a ringa cira a cikin albashinsa, a ringa cirar kaso 5 a cikin 100. Ni a tunanina kenan. Saboda me?
Wallahi malaman firamare in dai sun samu wannan nutsuwar, gwamnati ta ba su kulawa ga baki ɗaya, wallahi mutanenmu da yawa ba za su kai 'ya'yansu private ba. Me yasa haka? Saboda me? Ita rayuwar malamin firamare rabinta gaba ɗaya a bashi take karewa. Kuma nawa yake ɗaukan albashin? Kullum tunaninsa ya za a yi gina rayuwar 'ya'yanku, kullum tunaninsa ya za a yi gina rayuwar 'ya'yansa. To wajibi ne ni a tunanina a ɓangaren malaman firamare ko in ce na sakandare ga baki ɗaya, musamman ma firamare ɗin su ne ruhin gina kowa. Tun daga firamare ɗin kake tafiya sakandare ɗin, kake zuwa jami'a ɗin gaba ɗaya. Kai da ni da ke da Hamisu ga baki ɗaya, a yanzu in ka je ka ga malamin firamare ɗinka wanda yake rayuwa a yanzu, wallahi sai ka tausaya masa. Saboda me? Ba a cika masa burukansa ba da aka yi masa roman baki a gwamnatin baya da ta wuce, wanda za a inganta masa rayuwarsa, a bashi bashishshika wanda bare samu ruwa wanda zai wahalar da kanshi a rayuwa ba.
Na ga Wato Yau bulaliyar ta tafi.
Shine abin da nake faɗa ni a tunanina kenan.
Ta tafi can, ta tafi wani ɓangare daban ba. To ni abin da nake kiran da nake dan uwa Hamisu.
Ai yana kan hanya.
Eh, ina kan hanya, amma kiran da nake yi, kaga misali da ake magana bashi, idan ma'aikaci ya shi bashi, ai yana ganin ya dogara da wani abu ne na kuɗi na albashinsa da zai ci bashi. To amma kina zaune a gida, a ƙananan sana'a kike, ba maki baki sana'ar, me kai ki je ki ciyo bashin da zai zo daga miki hankali? To ka gani, in wancan ka dogara cewa ai ina da albashi, bari in ci bashi, kaga kana da hanyar da zaka biya. To ke da baki ɗaukan albashin, ko kaddara ma sana'ar da kike yi ba ta kai ta kama ba, bashin ko bai zama lallai ba, ba yunwa kuke ji ke da ƴaƴanki ba, balantana ki ce yunwa ce ko wani ibtila'i na rayuwa kuka shiga na lalurar rashin lafiya, ko a'a ina zaune a gidan haya ne da ƴaƴana, za a tona min asiri, bani da kuɗin da zan biya haya, ina zan ciyo bashin da zan biya? Duk ba su ba ne. A'a, wani buri ne na kwale-kwale na duniya ya suke sawa ki tafi ki ciyo bashin, ko ke budurwa, ya zan yi nema, wacce ƙawata ta yi kwalliya ko ta riƙe wayar dubu kaza, nema ya zan riƙe. Kaga wannan bashin ma kwata kwata baya kan hanya.
To ai maganar da Hajiya Asma'u da kike faɗa, shi gaba ɗaya Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya halicci mutum gabaki ɗaya, Allah da kansa ya ce shi mai tsarki ne kuma yana son abu mai tsarki.
Gaskiya ne.
A duk lokacin da ni a tunanina, a matsayina na yaro matashi wanda nake tasowa a yanzu, ka kaddara a ce malamin
Mai burin zama shugaban ƙasa.
Malaminka na firamare ba shi da ado, ba shi da kwalliya, ba shi da nutsuwa. Kin gane? Akwai kura. Me ya kura? A matsayinsu wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azarta shi da yara sama da mutum 60 A ƙarƙashinsa.
a ƙarƙashinsa.
Wani ajin da aka duba a cikin Dala, aji guda ɗaya ne na firamare, akwai wajen sama da mutum 400, mutum ɗaya ne ke handling ɗinsu. Dan Allah dan Annabi, miyo kan ma'adalci. Wannan malamin in baka bashi good orientation na rayuwarsa ba, wanda duk wata matsala ta gidansa zai iya solving ɗinta, duk wani matsala ta rayuwarsa zai iya solving ɗinsa, a matsayinsa na ma'aikacinka na gwamnati, dan ya zo zai ci bashin naira 20,000, 10,000, wanda zai inganta rayuwar iyalinsa, kuma ya zo yanzu ya tallafi 'ya'yanku da waye, ka ce ba za ka bashi ba, ba kai masa adalci ba.
Gaskiya baka je wani suna da ɗalibai suke gaya malamai ba, in kana in kayan ka sai a ce mai kaya ɗaya ko mai kaya kala kaza.
A tunanina kenan.
To kuma me yake kawowa? Ba baka wadata ba da naka ɗinka sutura da zaka shigo cikin yaran, sai yasa raini yake shiga tsakanin yara da malami.
Sannan kuma shi wannan malamin firamare din da nake gaya miki, a cikin kaso 100 na albashin da ake bashi, wallahi baya isassa ya kwana 20 ko 10. Kuma sannan abin da zaki duba fa, zaki samu malamin firamare yana da 'ya'ya bakwai, takwas, tara, kuma yana da mata biyu. Kuma a haka yake Yau kuma a haka yake lallabawa ya yi ƙoƙari ya zame da safe, da sassafe ya fito makaranta.
Haya yake. Ba ma makaranta kuma da nisa, akwai kuɗin mota mai yawa ma.
Bai karya ba ma ya to, kuma ya zo yana handling 'ya'yanku. Ta yaya za a iya ba su ilimi mai kyau? Ta yaya zai kula da su?
Ba nutsuwa.
Dole in ya zo bai samu orientation daga gida ba, bai samu kulawa ba, bai samu abubuwa ba, ya zo yana jin yunwa, yana tunanin Allah Allah yake, Allah Allah yake kai Hamisu lokacin tashi yayi ya sallami yaran nan ya tafi buga-bugar da zai je taimaka kansa.
bacci ko ko yana tunanin
Ya taimaki al'umma, ya taimaki waye.
Wani ma babu ya baro gida babu shi bai koshi ba, sai ga zafin rai ya sa yana hucewa kan yaran.
To shi To shi To shi isa abin da nake so ki gane a nan wajen, Hajiya Asma'u, za ki duba ki gani, dole wajibi ne in dai gwamnatocinmu suna son su ji daɗin rayuwa kuma ilimi ya gyaru, sai an fara daga ƙasa, shine grassroots, daga firamare. Me aka ce ko a gida a tarbiyya cewa ake Cewa ake ko daga gida cewa ake cewa charity beginning at home.
Wato daga tushe, daga tushe.
Bare yiwu a ce tun daga firamare malamin ka na firamare ba shi da gida mai kyau.
Ya zamanto
Wato tarbiyya tana farawa ne
Kuma sannan daga gida. Malamin ka na firamare ba shi da albashi mai kyau, ba shi da abin hawa mai kyau, gidan da yake ciki na ƙasa ne ko na wani abu ne ko na haya ne ko waye da sauransu.
haya.
Ta yaya kai ka ɗauko ɗanka a babban mota ka kawo shi makarantar, kana tunanin zai ba shi orientation da yawa? Sai ka kawo masa da wa'annan abubuwan.
Gaskiya ne.
Ita fa yunwa ba ta da hankali, ya ji dan malam.
Haka Faɗa.
Ko ba haka ba? To haka zalika a wajen malamanmu.
A gurin kowa ma ba ta da hankali.
To ai abin da zaki duba ki gani,
Asma'u, wajen kowa.
A gurin kowa ma yunwa ba ta da hankali.
Me isa na raja'a akan malaman firamare? In malaman firamare suka gyaru, suka samu wannan suka samu wannan tagomashi, aka mallaka musu gidaje, aka mallaka musu abubuwa, aka ɗau mai digiri, aka ɗau mai masters, aka kai shi firamare wanda ya karanci education, aka ba shi kyakkyawan albashi wanda ake ba wa lecturer ko ake ba wa wannan wanda yake matsayin nan, aka samu orientation, ilimin ya taso daga tushe.
Makarantun ma za su gyaru. Albashinsu ya gyaru.
Dukanmu shugabannin ƙasanmu, ki gaya mun mai masters, ki gaya mun wanda yake kololuwa yake da digiri guda biyar zuwa shida. Kake manta fa an yi shugaban ƙasa gaba ɗaya gaba ɗaya a ƙasar nan muna alfahari da shi, ba shi da digiri, kuma ya mulki ƙasar nan, kuma aka ji da yayi abin da yake so, kuma yayi abin da ya ga dama, kuma yayi abin da duniya take alfahari da shi wani wajen, wasu kuma ba sa alfahari da shi ta wani wajen. To wajibi ne a matsayin mu na wa'anda grassroot, malaman firamare, in dai aka gyara rayuwar malaman firamare, irin wa'annan bashi bashen da suke ci yake zama musu ƙaho a cikin zuciyarsu, ba sa samun nutsuwa da za su zo su koyar da ƙannanmu da 'ya'yanmu. To wallahi mun samu matsala tun daga nan ilimin mu ya samu nakasu. Ni a tunanina kenan. Amma a ce malamin firamare ka inganta masa rayuwarsa, in mota ce kamar inda malamin jami'a yake hawa, tunda ai shi ma daga firamare din ya fara. To a inganta masa rayuwa mai kyau irin ta gwamnatocinmu su yi samfulan ko da irin makarantu ne na firamare haka, jajirtattun malamai da aka duba aka ga suna da hazaƙa, suna tarairaye yara, suna kula da su, a inganta rayuwarsu sosai, sai a ga shi ma wani malamin sai ya koyi, nema in jajirce kamar yadda aka yi wa wancan malamin, ya samu wancan tagomashin daga gwamnati, ta bashi gida, ta bashi mota, ta bashi kulawa, don ya zo ya yi ƙoƙari ya kula da rayuwar malaman firamare, don kasa ci bashin nan da yake zaman masa katutu a zuciyarsu.
Sosai ma kuwa. Saboda ƙoƙarin aikinsa ba. Tashin hankali.
To wajibi ne in dai za a yi haka, ni a tunanina na Ismail, wallahi za a samu a cikin kaso 100 na ilimin mu zai gyaru.
Sosai ma
Ka gane?
Kuma a tura su ƙaro ilimi.
Kuma sannan a ringa tura su suna ƙaro ilimi da kwasa-kwasai waɗanda za su bayuwa a kan darajar ilimin da suke samu.
Da kwasa-kwasai.
Saboda me? Yanzu zaki duba ki gani kamar irin mu gabaki ɗaya, wasu in suka riga suka yi karatu daga secondary level gabaki ɗaya, sun haƙura da karatun ma jami'a gabaki ɗaya. Saboda me? Za su yi ta fafutukar ya za a yi su gina rayuwarsu, su gina rayuwarsu na ƙasa. Shi isa yanzu ake magana a yanzu a ƙadamin da muke ciki, rayuwar bashi da aka ce za a ba wa ɗalibi bashin loan ya je ya yi karatu, ni dai a tunanina ni bana goyon baya. Me yasa na ce bana goyon baya?
Ya zai biya to?
Saboda a gwamnatin baya an yi wa ɗalibai roman baka akan abubuwa da yawa wa'anda in mutum ya gama digiri, su iyayenmu na baya da suke faɗa, in ka gama digiri za a baka mota balbo, za a baka jari, za a yi waye, za a yi waye, za a baka kuɗi da waye da sauransu. Ni a tunanina a ce a yanzu inda ake zuwa NYSC ma ga baki ɗaya, ya kamata a ce wannan kuɗin da ake kashewa, kowane student da ya gama digiri gaba ɗaya a ɗau kuɗin nan cakar a bashi, a ce ya je ya nemi wata sana'ar, ya dogara da kansa. In ya dogara da kansa, ya yi ƙoƙari ya barranta da irin wannan cin bashin Da gwamnatin tarayya ta ce za ta fito da shi don a gina rayuwar mutum ya zama mai digiri ko ya zama wani abu, duk bashi hanji ne. In aka ce za a baka bashi ta kowace sakta a Najeriya gaba ɗaya, ka shiga tsalla-tsalla ne. Kuma sannan bashin nan gaba ki ɗaya fa da mutuwa. A duk lokacin da duk in zaka ci bashi, ko da a ce na kuɗin NEPA ne, ko da na kuɗin ruwa ne, ko kuma waye, gaba ɗaya duk sai an tambaye mu ranar alkiyama mun ci bashin kuɗin ruwa.
Gaskiya ne.
Ruwa fa wanda kake sha kake wanka, raika tana binka kuɗin bashi, zaka biya. NEPA tana binka bashi, zaka biya. Kin gane?
Duka.
Wani land an baka ƙasa ka gina gida, zaka biya. To irin wa'annan ɗaukokin bashin da ake ɗaukan su ba komai ba ne, kuɗin gwamnati ne mai bishasha mai abin da muka ga dama, da haki ne akan al'umma gabaki ɗaya, musamman mu musulmai da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya halicce mu gabaki ɗaya. Kakkai tunanin wai ka mutu 'yan NEPA sun zo ƙofar gidanka sun ce ga bil ana bin ka kuɗin bashin wuta, ka ce ba za ka biya ba.
Saboda
ne saboda wuta ake kawowa waye da waye, bil ɗin ma wasu na ƙarya suke rubutawa da sauransu da waye da sauransu. Wannan kakka yi wa kan kakka jahilci wannan abun a matsayinka na musulmi da Allah Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa baya sallatar wanda ake bin bashi.
Gaskiya ne.
Kin gane? Har sai an samu wanda zai sahade masa ya biya masa wannan bashin da ake bin sa, sannan kuma manzon Allah zai masa sallah ya albarkace shi. Kuma sannan me kakki manta fa, in ana bin ka kuɗin ruwa na reka wanda kake tunanin kayi yarin din bypass na ruwa ko na wuta ko waye, bashi ake bin ka, kana tunanin wannan ka ci bilis, shi ma fa sai ka biya. Saboda me? Allah baya zalunci. Inda suka je suka samu kuɗin nan suka zo suka inganta wutan nan daidai gwargwado aka kawo muku, kuma in aka ɗauke kuma muna tsine musu, in aka kawo kuma mi munna. To wannan bashin da wannan tsinuwar da muke shi yake hana mutane suna biyan bashi, suna cikin garari. Wannan ruwan da ake ɗaukewa, ruwan famfo da ake kawowa, shi ma haka, yau a kawo gobe a ɗauke gaba ɗaya, shi ma sai talaka ya ce ana kawo ruwan ne ba a kawowa, da baya biya da waye. A ƙasashen Turai da muke gani muke jin daɗi, wai muke cewa Turawa sun ci gaba da waye. In misali a yanzu kamar inda zaka je ka sai gas ne gabaki ɗaya, in dai gas ɗinka ya ƙare girkin ka ya tsaya. Haka zalika in dai wutar da ka sa da unit ɗinka da ruwan da ake kunno maka, in dai kuɗinka ya ƙare ya tsaya, dole in ka ga dama zaka biya, za a baka. In gwamnati ce irin adalci irin nata, irin ƙasar mu ta Najeriya, shine za a sahale ma. Saboda me? Ita ma gwamnati ana bin ta bashi, tana bin al'umma bashi, tana so talakawa su biya ta bashi, ta biya bashi. Ta yaya za a yi ta biya bashi ba ta inganta rayuwar wa'annan abubuwan ba a ɗaukewa ba, ba ta inganta rayuwar wa'annan abubuwan ba a lokacin da kake nidin za ka samu za ka samu ba.
Lokaci
Ni a tunani na kenan.
Eh, a yau ya ɗau zafi ne yau.
Ai yau kai ka saka ne shirin ma.
Gaskiya ne.
Asma'u, me zaki dan ƙara ko kuma me zaki ce ga duba da lokaci?
lokaci? Jan Hankali da muke ta yi a nan dai muke faɗakarwa akan dai bashin nan mu kiyaye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali akan bashin nan, kuma ya gargaɗe mu da mu kiyaye bashin nan. Yana da kyau a ce mu yi ƙoƙari yadda za mu mu kiyaye, in ba ya zo maka da lalura dole sai ka ci ba, to a ƙoƙarin yadda za a kiyaye bashin nan domin kowa ya zauna lafiya. An ce kowa ya kwana lafiya shi ya so.
Gaskiya ne.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Malam Ismaila, sai a yi sallama da masu sauraro.
To ni dai daga ƙarshe abin da nake faɗa yan uwana, a duk lokacin da mutum zai ci bashi, ya duba wace irin sakta zai ci bashi, kai ya kuskure ya ci bashin wanda zai zo ya zama masa masifa da bala'i a rayuwarsa. Saboda me? A koyarwar mu ta addinin musulunci ga baki ɗaya, dukan mu musulmai ne, kuma mun san illar bashi da yake jikin al'umma, da wanda yake cutar da su da kuma wanda yake rayar da su. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
To masu sauraro, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a cikin wannan shiri na wannan rayuwa wanda ya zo muku a wannan safiya ta Laraba kai tsaye. Abin da muka yi na daidai, Allah ka samu aladansa, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah ka yi mana afuwa. Allah ka sai ta harsunan mu wajen mun faɗa abin da zai amfana da ku da mu a koda yaushe a wannan kafa ta A Dala FM, muryar zamani, mita 88.5 zangon FM. A madadin ita abokiyar aiki wacce bata samu damar shigowa cikin shirin ba, wato Asma'u Sadiq, Asma'u gida gida, Asma'u Universal, muna mata fatan alkhairi a duk inda take. A madadin ita Asma'u, sai a yi salama da masaro karo na biyu.
To, masu sauraro, mu ne kuwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
To, sai Ismail Unique shi ma.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ni Hamisu Musa Sidi nake muku fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa da gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, mita 88.5 zangon FM. Mun bar ku lafiya.
Kunna mu ji to kusa ta tashar don mu karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala, za mu amsa maka karkai.